To wannan ce hanya ta ƙarshe da Mathipa ya bi?
Hakika ita ce.
A shekarar 2023, Laftanar Kanar Frans Mathipa, ɗaya daga cikin fitattun jami'an binciken 'yan sandan Afirka ta Kudu, an jawo shi cikin tarkon wani mai bada bayanan bogi, sannan aka harbe shi har lahira.
Da gogewar da nake da ita, abin da na gani a daren nan, na tabbata cewa hari ne na musamman.
Abin yana da matuƙar firgitarwa da tayar da hankali, kamar wani shirin fim ne kai tsaye.
A ranar da aka kashe shi, Mathipa na binciken rundunar musamman ta sojin Afirka ta Kudu, bisa zargin tana da hannu a kisan wani da ake zargin mayaƙin ISIS ne.
Mutanen da suka ba da umarnin sun ji tsoron abin da zai tono daga sirrin da yake riƙe da shi.
Shin an umarci wata rundunar sojoji ta musamman ta kashe Mathipa domin a kashe masa baki?
Sai ya ce, "Birgediya, waɗannan mutanen za su kashe ni. Zan mutu."
Wannan yana nuna wani nau'in kisa ne da aka aikata ba tare da tsoron hukunci ba.
Haka ne.
Africa Eye ta samu tarin wasu sirrikan takardun 'yan sanda da na kotu, sannan ta tattauna da tsohon shugaban sashen yaƙi da ta'addanci na 'yan sandan Afirka ta Kudu, wanda ke yin magana a karon farko game da kisan Mathipa.
A bayyane yake cewa akwai mutane masu iko fiye da haka waɗanda suka ba da umarnin a kashe shi.
Wannan shine labari na musamman na yadda ake zargin wasu sojojin rundunar musamman ta Afirka ta Kudu da gudanar da ayyuka a matsayin rundunar kisa da gwamnati ke ɗaukar nauyi.
Ya kamata a kama waɗannan mutanen domin 'ya'yansu su ji irin baƙin cikin da nake ji.
An harbe jarumin bincike na Hawks, Frans Mathipa, har lahira a kan titin N1 kusa da Hammanskraal.
Mutuwar Laftanar Kanar Frans Mathipa ta girgiza Afirka ta Kudu.
Wannan babban abin kunya ne a gare mu a matsayin al'umma, cewa an kashe jarumin mutum irin wannan saboda kawai yana aikinsa.
Sunana Dino Matani, ni tsohon mai bincike ne na Majalisar Ɗinkin Duniya. Amma yanzu ni ɗan jarida ne da ya ƙware a binciken al'amuran Afirka.
Asirin da ke tattare da mutuwar fitaccen jami'in binciken Hawks, Laftanar Kanar Frans Mathipa, na ƙara ɗaukar hankali.
Na zo Afirka ta Kudu domin in haɗa kai da Yeshel Pachia, wanda ke binciken kisan Mathipa tun lokacin da aka kashe shi shekaru 3 da suka wuce.
Yanzu haka muna wajen birnin Pretoria, kuma muna kan hanyarmu ta zuwa ganawa da matar Laftanar Kanar Frans Mathipa.
Jaruma ce ƙwarai da ta amince ta yi magana kan wannan batu. Ba abu mai sauƙi ba ne. Har yanzu ba a samu adalci kan kisan mijinta ba. Laftanar Kanar Frans Mathipa ya kasance gogaggen jami'in bincike a cikin fitacciyar rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu da ake kira Hawks. Abokan aikinsa sun ce suna da hujjoji da ke nuna cewa rundunar musamman ta sojin Afirka ta Kudu ce ta kashe shi, kuma suna zargin sojoji da ƙin miƙa waɗanda ake zargi domin su fuskanci shari'a.
Shigo mana.
Sannu Hajiya, mun gode sosai da kika karɓe mu.
Barkanku.
Iyalan Frans da wannan rashi ya yi wa illa sun amince a yi hira da su a karon farko game da wani miji kuma uba da suke matuƙar ƙauna. Maria, mun gode da kika ba mu lokacinki tare da iyalanki a yau. Ina so mu fara magana game da Frans da kansa. Ba komai, ki ɗauki lokacinki.
Ki ɗauki lokacinki.
Maria ta fara haɗuwa da Frans ne a shekarar 2002 lokacin da ta je wani ofishin 'yan sanda a Pretoria.
Kin shiga wata matsala ne lokacin da kika haɗu da shi?
A'a. Sai ya yi mata ƙyaftawar ido. Sai mahaifiyata ta ce, "Kai, wannan mutumin fa." Daga baya ta ce, "Bari dai na ba shi dama. Ina ganin murmushinsa ne, domin yana da kyakkyawan murmushi."
Ma'auratan sun yi aure kuma suka haifi 'ya'ya biyar. Lallai ya kasance sananne a wannan unguwa ko?
Eh, haka ne. Yana da lokaci ga kowa. A wannan unguwar ba a rufe gidaje da ƙofofin ƙarfe ba, ba a kuma kewaye su da katangar lantarki ba. Ba a buƙatar hakan domin muna jin muna cikin kariyarsa.
Sai dai komai ya sauya bayan an kashe Frans.
A ranar 6 ga Agustan shekarar 2023.
Saboda haka yanzu ba mu da kariya kuma ba mu da cikakken tsaro.
Shin ya fahimci cewa akwai wata matsala a ranar 6 ga Agusta?
Ba na son tuna wannan ranar. Ranar 6 ga Agusta ce. Ranar da aka kashe shi. Sai in ji zuciyata ta tashi.
Duk lokacin da Frans Mathipa zai fita aiki, yana shiga cikin duniya mai cike da haɗari. A shekarar da aka kashe shi, ana kashe jami'in ɗan sandan Afirka ta Kudu a duk bayan kwana 3.
Sannu, kana lafiya?
Kanar Tolly Vredenburgh ya shafe shekaru 43 yana aiki cikin nasara a rundunar 'yan sandan Afirka ta Kudu, inda ya kai matsayin shugaban sashen yaƙi da ta'addanci na ƙasa. Shi da Mathipa abokai ne na kusa kuma abokan aiki.
Da mun so da mun zauna a bayan tebur tsawon shekaru ba tare da yin komai ba, ko kuma mu kasance a gaba. Muna rayuwa da bindiga. Idan ka rayu da bindiga, da bindiga za ka mutu. Wannan tsohuwar magana ce, amma abin takaici ta dace da wannan lamari.
Kafin ya yi ritaya a watan Disamban 2022, Kanar Vredenburgh ya miƙa fayil-fayil ɗin shari'o'in ta'addanci ga Frans Mathipa a hukumance. Vredenburgh ya ce ɗaya daga cikin waɗannan fayil-fayil ɗin ne ya kai Mathipa ga mutuwarsa.
Mutuwarsa ta girgiza ni ƙwarai. Yana ci gaba da binciken shari'ar da nake gudanarwa a baya, kuma yana yin iya ƙoƙarinsa wajen warware wannan shari'a.
Yanzu Vredenburgh ya yanke shawarar karon farko ya yi magana a bainar jama'a game da muhimmiyar shari'a da aka miƙa wa abokinsa, wato binciken wani da ake zargin mayaƙin ISIS ne, Abdallah Abadiga. Wani ɗan ƙasar Habasha da ya tsere daga yaƙi a ƙasarsa ya isa Afirka ta Kudu, inda aka ba shi mafakar wucin gadi a shekarar 2008. Na fara jin labarin Abadiga ne a shekarar 2020, shekara guda bayan Vredenburgh ya fara bibiyarsa. An aiko min da wannan hoton, inda wata majiya ta ce na Abadiga ne. An gaya min cewa shi ne ɗaya daga cikin jigajigan ƙungiyar da ke kiran kanta Daular Musulunci, wato ISIS.
Ko da ba shi ne babban jagoran ISIS a Afirka ta Kudu ba, to yana daga cikin mutanen da suka fi kusanci da wannan jagora.
Abadiga ya shiga hankalin Vredenburgh ne saboda an kama shi a Jamhuriyar Dimokuraɗiyyar Congo, wato DRC, a watan Oktoban 2017 bayan ya yi tafiya daga Afirka ta Kudu. A lokacin mutumin mai shekaru 43 ya yi yunƙurin haɗewa da wata ƙungiya da take ɗauke da makamai mai suna Allied Democratic Forces ko ADF, tare da kai musu wannan jirgi mara matuƙi da kyamara. A wannan watan ne ADF ta fara alaƙanta kanta da ISIS.
Ina rantsuwa da Allah, ku zo wurin 'yan uwanku a nan ƙasar Musulunci, wato daular Musulunci da ke tsakiyar Afirka.
ADF ta zama ɗaya daga cikin ƙungiyoyi masu ɗauke da makamai mafi mugunta a Afirka, wadda ta yi ƙaurin suna wajen kashe fararen hula har da yara. Ana tafiya da duk waɗannan mutane domin a sare su har lahira. Ana tafiya da duk waɗannan mutane domin a sare su har lahira. Kafin Abadiga ya haɗu da ADF, shi da wasu da ake zargin mayaƙa ne sojojin DRC suka kama. An tsare Abadiga a gidan yarin soja na Ndolo da ke Kinshasa, babban birnin DRC. Vredenburgh ya ce an sanar da hukumomin leƙen asirin ƙasashen waje, ciki har da Amurka, cewa an kama Abadiga.
Sashen binciken yaƙi da ta'addanci da nake jagoranta shi ne na ƙarshe da aka sanar da kama shi a DRC. An tsare su a sansanin sojoji na tsawon shekara 2 kafin hukumar FBI ta sanar da ni. Har zuwa lokacin, kowa yana da damar ganin Abadiga.
Dukkan hukumomin leƙen asiri daban-daban.
Dukkansu gaba ɗaya. Kuma sun sanar da shi komai.
Vredenburgh ya ce yana son masu binciken 'yan sandansa su je DRC domin su yi masa tambayoyi, tare da samun yiwuwar shaidu kan ayyukan ta'addanci a Afirka ta Kudu. Amma yana zargin cewa manyan jami'ansa sun hana bayar da izinin hakan. Lallai hakan ya kasance abin takaici sosai.
Abin takaici kalma ce mai sauƙi sosai. Na yi matuƙar fusata.
Sai dai Vredenburgh ya ce an ba wasu hukumomin leƙen asirin gwamnatin Afirka ta Kudu damar yi wa Abadiga tambayoyi.
Da zarar jami'an leƙen asirin Afirka ta Kudu sun dawo daga DRC, sai muka yi taro.
Wani babban taro da manyan daraktoci na hukumomi daban-daban, ciki har da Hukumar Tsaron Ƙasa da dukkan hukumomin leƙen asiri. Ni ma ina cikin taron.
Freudenberg ya ce an amince a roƙi DRC kada ta mayar da Abadiga Afirka ta Kudu, inda fasfo da izinin ɗan gudun hijiransa suka riga suka ƙare, amma a mayar da shi Habasha, ƙasar da ya tsere daga gare ta.
Ba zai sake taka ƙasar Afirka ta Kudu ba.
Freudenberg ya ce wani babban jami'i a ma'aikatar harkokin cikin gida ta Afirka ta Kudu ne ma ya sanar da shi cewa an mayar da Abadiga Habasha.
An tabbatar min da cewa tuni an mayar da shi ƙasarsa.
Bayan kusan wata guda, Freudenberg ya ce shi da tawagar shi sun yi matuƙar mamaki. An sake ganin Abadiga a Johannesburg.
Da farko ba mu yarda ba, don haka na tura jami'an leƙen asiri su tabbatar mini da hakan. Kuma abin mamaki, sun tabbatar min yana Afirka ta Kudu.
Sai Freudenberg ya duba tsarin kula da shige da fice na Afirka ta Kudu, wanda ke nuna idan mutanen da ake sa ido a kan sun shiga ƙasar.
Ya kamata ni ne mutum na farko da wayarsa za ta karɓi sanarwa cewa mutumin nan ya tsallaka iyaka ya shiga Afirka ta Kudu, amma hakan bai taɓa faruwa ba.
To ta yaya Abadiga ya dawo Afirka ta Kudu da fasfo da izinin ɗan gudun hijira da suka ƙare, sannan ya kauce wa tsarin faɗakarwar Hawks? Freudenberg yana zargin akwai wasu masu ƙarfi da ke da hannu a lamarin. Ya fara binciken jiragen da suka taso daga DRC.
Mun gano cewa Rundunar Tsaron Afirka ta Kudu ke hayar wani jirgin Antonov wanda ya sauka a filin jirgin sama na OR Tambo. Mutane uku ne tare da ma'aikatan jirgin suka zo cikin jirgin Antonov ɗin.
Freudenberg ya ce ya bincike bayanan shige da fice na Afirka ta Kudu, amma ya samu bayanan mutum biyu kacal cikin fasinjoji ukun da ke cikin jirgin. Sai ya binciki bidiyon kyamarorin tsaro na filin jirgin.
Na san daidai inda wata ƙofa take, wanda ni da tawagata muke amfani da ita idan muna gudanar da ayyuka a ɓangaren jiragen ƙasa da ƙasa. Sai gashi yana fitowa ta wannan ƙofar tare da wani jami'in ma'aikatar harkokin cikin gida wanda ya raka Abadiga ta wannan ƙofar ba tare da an bincika takardun tafiyarsa a cikin na'urorinmu ba.
Don haka kana nufin akwai haɗin kai tsakanin ma'aikatar harkokin cikin gida da kuma sojoji?
Eh, zan faɗi gaskiya yadda take. Sun yi safararsa suka dawo da shi Afirka ta Kudu.
Freudenberg ya ce Abadiga ya dawo Afirka ta Kudu kwanaki 4 kacal, bayan wani babban jami'in ma'aikatar harkokin cikin gida ya tabbatar masa cewa an mayar da shi Habasha.
Abin ya bani takaici matuƙa. Ka ga mutanen da ka shafe shekaru kana aiki tare da su, kuna zama tare kuna yanke shawara kan tsaron Afirka ta Kudu, amma suna yi mana ƙarya a fili a cikin taro, kuma suna taimakawa a fili wajen sake shigar da wanda aka san ɗan ta'addar ISIS ne cikin Afirka ta Kudu. Wannan yana daga cikin abubuwan da suka fi bani takaici a rayuwar aikina. Wa za ka amince da shi? Na tambayi kaina. Shin ni kaɗai ne nake ƙoƙarin tabbatar da doka tana aiki?
Ba mutane da yawa ba ne suke son magana da Abadiga, musamman a cikin al'ummar Habashawa da ke Johannesburg, inda ya kasance yana rayuwa. Mutane suna tsoro. Na samu mutum ɗaya kacal daga cikin Habashawan da ya amince ya yi magana, amma ya ƙi bayyana a kyamara. Kamar sauran Habashawa da yawa a Afirka ta Kudu, ya san Abadiga da sunan ɓoye Abdi Carlos.
Abdi Carlos su ne suka kafa ofishinsu bayan masallacin Takwa. Masallacin Takwa sun ƙwace shi.
Masallacin Attaqwa shi ne dai wannan masallacin inda aka ba Kanal Vredenburg rahoton cewa an ga Abadiga.
Suna kiran kansu ISIS, amma ƙungiyar 'yan daba ce, sun addaba al'umma, kowa yana jin tsoronsu. Sai suka fara karɓar kuɗin tilas daga masu hannu da shuni. Duk wanda ya ƙi, sai su ƙona shagonsa, su ƙona gidajensa.
Majiyoyi sun shaida mana cewa Abadiga ya yi arziki bayan dawowarsa daga DRC. Ya mallaki gidaje da dama, ciki har da gidaje a Ponte Tower, Wanda a da shi ne ginin zama mafi tsayi a Afirka.
Suna da manyan bindigogi a can cikin masallacin, a ofishinsu. Manyan bindigogi ƙwarai. Saboda haka duk abin da suka nema, al'umma sai ta biya.
Mun samu wani rahoton sirri na leƙen asiri wanda ya ce wasu mambobin al'ummar musulmi a Johannesburg da aka firgita sun ɗauki wani ɗan haya domin kashe shi, domin kashe Abadiga. Sai dai a cewar rahoton, ɗan hayar ya ji tsoron aiwatar da kisan.
Ɗaukacin al'umma na rayuwa cikin tsoro. Sun nemi taimako daga waje. Ina gaya maka.
A watan Maris na shekarar 2022, shekaru 2 bayan Kanar Vredenburgh ya ce an yi safarar Abadiga aka dawo da shi Afirka ta Kudu, Amurka ta ƙaƙaba masa takunkumi saboda rawar da yake takawa a matsayin wani babban jigo na ISIS. Amurka ta ce Abadiga yana karɓar kuɗin tilas daga mambobin masallacin kuma yana aika kuɗi ga masu goyon bayan ISIS a wasu sassan Afirka. Haka kuma yana ɗaukar mutane yana shigar da su ISIS. Abin lura shine, Amurka ta kuma ce Abadiga amintaccen mai goyon bayan Bilal al-Sudani ne, wanda Amurka ta ayyana a matsayin jagoran ISIS kuma ɗaya daga cikin manyan jagororin daular Musulunci a Afirka. Ga harin da kowa ke fargaba da shi, hayaƙi da harbe-harbe a bakin filin jirgin sama na Kabul. Amurka na neman Bilal al-Sudani ruwa a jallo bayan ta ce shi ne ya ɗauki nauyin kuɗaɗen harin bam na shekarar 2021 a Afghanistan, lokacin da dakarun ƙasashen duniya ke janyewa daga ƙasar. Fararen hula 170 ne suka mutu. Haka kuma sojojin Amurka 13 ne suka rasa rayukansu.
Ga waɗanda suka aikata wannan hari, ku sani, ba za mu yafe muku ba, za mu nemo ku, kuma za mu hukunta ku.
Duk da alaƙarsa da ISIS da Bilal al-Sudani da kuma zargin karɓar kuɗin tilas daga masallaci, Abadiga ya ci gaba da yawo cikin 'yanci a Afirka ta Kudu ba tare da an taɓa tuhumarsa da wani babban laifi ba. Vredenburgh ya ce ƙoƙarin tawagarsa na gurfanar da Abadiga gaban shari'a na fuskantar cikas akai-akai.
Duk wanda yake da ikon tsoma baki a bincikenmu yana hana mu gudanar da aikinmu yadda ya kamata.
Amma me yasa tsoma baki ne ko?
Tsoma baki ne. Kuma wasu hukumomi suna ɓoye min bayanai. Alhali ni ne jami'in da ke gudanar da binciken.
Vredenburgh ya yi imanin hakan ya faru ne saboda Abadiga yana aiki a matsayin wata majiya.
An yi amfani da shi a matsayin wata majiya. Kuma a nan zan tsaya. Ba zan iya faɗin wace hukuma ta leƙen asiri ce ta yi amfani da shi ba, ta cikin gida ce ko ta ƙasashen waje, iyakar abin da zan iya faɗa kenan.
Ba a taɓa bayyana irin wannan zargin a bainar jama'a ba cewa Abadiga yana aiki wa wata hukuma ta leƙen asiri ta cikin gida ko ta ƙasashen waje. Wannan shine karo na farko da aka bayyana irin wannan zargi.
Wanda yake kula da shi ya bar shi ya shiga cikin abubuwan da ke barazana ga tsaron cikin gida na Afirka ta Kudu.
Sai Vredenburgh ya ƙirƙiro wata sabuwar dabara domin kaucewa duk wanda ke kula da Abadiga, kuma ya murƙushe ayyukan ta'addanci da na laifuffuka da ake zarginsa da su.
Abin da muka fi nema shine wani laifi da za mu kama shi tare da sanya masa anko a Afirka ta Kudu. Abin kaɗai da muka samu shine cewa ya wuce wa'adin izinin zamansa a Afirka ta Kudu.
Lokacin da Abadiga ya fara zuwa Afirka ta Kudu a shekarar 2008 bayan ya tsere daga Habasha, an ba shi matsayin ɗan gudun hijira na wucin gadi. Wannan izinin ya ƙare ne yayin da yake Jamhuriyar Demokradiyyar Congo. Kuma gwargwadon abin da ka sani, ba a sake ba shi wani sabon izini ba?
A'a, gwargwadon abin da na sani, babu wata hukuma da ta taɓa sanar da ni cewa an ba shi wani sabon izini.
To hakan na nufin yana rayuwa gaba ɗaya ba tare da wata halastacciyar takarda ba a Afirka ta Kudu?
Eh.
A watan Oktoban wannan shekarar, Vredenburgh ya samu labarin cewa Abadiga ya tafi daga Cape Town zuwa Johannesburg a lardin Gauteng tare da wasu mutane uku da ake zargin mayaka ne. Wannan ya ba Vredenburgh wata dama.
Tafiyar daga Cape Town zuwa Gauteng tana ɗaukar kusan awa 14, kuma mafi dacewar wurin da za a iya tsayar da irin wannan mutumi shine ƙofar da ake biyan kuɗin hanya. Don haka muka shirya a tsayar da shi a can.
Shirin Vredenburgh shine a kama Abadiga a ƙofar biyan kuɗin hanyar Grasmere, sannan a kore shi daga ƙasar. Amma domin hakan ya yi nasara, sai ya samu haɗin kai daga wata ma'aikatar gwamnati.
Ma'aikatar harkokin cikin gida ta tabbatar mini da cewa tana da sammacin kama Abadiga. Za su kama shi sannan su kore shi daga ƙasar. Wannan shine shirinmu, shine babban samamen da muka tsara. Ma'aikatar harkokin cikin gida tana tare da mu.
Amma lokacin da aka tsayar da Abadiga da wasu da suke tare da shi, in ji Frichtenburg, sai aka gano cewa ma'aikatar harkokin cikin gida ba ta tare da su.
An bincike shi, sannan aka gaya wa ma'aikatar harkokin cikin gida cewa to yanzu ku kama shi. Sai suka ce ba zato ba tsammani ba mu da sammacin kama shi. Mu ba shi gargaɗi ne kawai a rubuce cewa dole ya gurfana a cikin kwanaki 14 a gaban kwamiti. Ya bayyana dalilinsa da ya sa ya kamata a tsawaita matsayinsa na mai neman mafaka. Daga nan aka sake shi. Har yanzu wata hukuma tamu ta sake cin amanar mu.
Wannan yana nuna cewa har zuwa Oktoban 2022 akwai mutanen da ke ƙoƙarin ci gaba da riƙe shi a cikin ƙasar?
Eh, babu shakka, a ganina a wancan lokacin har yanzu wasu mutane na bashi kariya. Abin takaici ne, kuma hujja ce cewa yana da kariya a Afirka ta Kudu.
Kwana 8 bayan an tsayar da shi a ƙofar biyan kuɗin hanya, Abadiga ya nemi a ci gaba da bashi mafaka a Afirka ta Kudu. Mun samu kwafin takardar neman izinin tasa. Abadiga ya ce zai fuskanci azabtarwa da mutuwa idan aka mayar da shi Habasha. An yi watsi da buƙatarsa, kuma aka sanar da Abadiga cewa ya daina kasancewa ɗan gudun hijira tun daga 15 ga Disamba 2022. Yanzu ya fuskanci yiwuwar a kore shi daga Afirka ta Kudu bayan zarge-zargen ci gaba da aikata laifuka da kuma tsauraran takunkuman da Amurka ta ƙaƙaba. Shin kariyar manyan jami'an da Frugdenburg yake magana akai ta ƙare? Kuma idan haka ne, me yasa?
Sai ya bayyana mini cewa ya kauce wa umarni. Wannan shine matsalar irin wannan mutum. Idan ka ɗauke shi aiki, amma ba ka iya sarrafa shi yadda ya kamata, sai ya kauce wa umarni, kuma yana amfani da matsayinsa na wata majiya na leƙen asiri ta hanyar da bata dace ba. Na tabbata hukumomin Afirka ta Kudu sun raina haɗarinsa. Sun raina shi ƙwarai da gaske.
Kwana 14 kacal bayan an janye matsayinsa na ɗan gudun hijira, ya tuƙa mota zuwa Mall of Africa, wata babbar cibiyar kasuwanci da ke bayan birnin Johannesburg. Bidiyon CCTV ya nuna Abadiga ya isa cikin motar Lexus da ƙarfe 9:55 na safe. Yana tare da mai tsaronsa ɗan ƙasar Habasha, Kadir Abotese. Abadiga da Abotese sanye da wulla, daga nan suka zauna a wurin cin abinci na cibiyar kasuwancin. To wannan ne wurin cin abincin. Wuri ne mai sauƙin sa ido. Akwai babban baranda a sama da alama ana iya sa ido a kansa daga ko'ina. Yayin da suke zaune a wurin cin abincin, motoci uku suka iso cikin cibiyar kasuwancin. Farar BMW, farar motar Mercedes van da kuma wata Audi mai launin toka. Dukansu sun ajiye motocinsu a yankin da motar Abadiga take. Da ƙarfe 12:01 na rana, Abadiga da mai tsaronsa suka bar wurin cin abincin. Kuma an gansu suna biyan kuɗin tikitin ajiye motocinsu minti 10 bayan haka. Wannan shine hoto na ƙarshe da aka ɗauke su da rai. Daƙiƙa 3 bayan Abadiga ya biya, wannan mutumin ya yi amfani da wannan na'urar. Manjo Sonny Boy Wambi, jami'in rundunar musamman ta sojojin Afirka ta Kudu. Ba a san abin da ya faru bayan haka ba, saboda babu kyamarorin CCTV da ke aiki a wurin da Abadiga ya ajiye motarsa. Amma kyamarorin sun ɗauki farar BMW da kuma farar motar Mercedes van suna fita daga cibiyar kasuwancin minti 7 kacal bayan Manjo Wambi ya yi amfani da na'urar tikitin. Daga nan an ga Wambi yana amfani da tikitin da aka riga aka biya domin buɗe katangar fita gare su. Sirrikan takardun shari'ar da muka samu sun nuna 'yan sanda na da imanin cewa Abadiga da Abotese suna cikin waɗannan motocin bayan jami'an rundunar musamman sun yi garkuwa da su. Kusan awa 4:30 bayan haka, Wambi da wani abokin aikinsa suka dawo cibiyar kasuwancin cikin wata Audi mai launin toka. Da ƙarfe 4:48, Wambi ya sake biyan kuɗin ajiye mota. Minti 7 bayan haka, Audi mai launin toka tare da motar Lexus ta Abadiga suka fita daga cibiyar kasuwancin. Za mu iya bayyana cewa 'yan sandan Afirka ta Kudu sun ce suna da hujjar cewa motocin biyu an kai su hedkwatar ayyukan sojoji. Amma me yasa sojoji za su yi garkuwa da Abadiga? Kuma wane ya ba da umarnin?
A ganina ya kauce wa umarni. Wanda yake kula da shi ya kasa sarrafa shi, don haka dole suka kawar da shi. Wannan ce kaɗai hanyar da za su iya bi, ban san inda yake ba. Da alama an binne shi a wani kabari mara zurfi.
Sai bayan wasu watanni 4 ne aka ɗora wa Frans Mathipa alhakin binciken ɓacewar Abadiga da mai tsaronsa. Jami'in binciken zai shiga wani duhu kuma duniya mai haɗari ta ta'addancin ƙasa da ƙasa da sirrikan gwamnati. Kuma hakan zai jawo mutuwarsa. Amma wane ya ba da umarnin kashe shi?
Yayin da muke bincike, dukkan sassan wannan lamari suka fara haɗuwa lokacin da muka samu lambar rajistar motar.
Mutanen da suka ba da umarnin suna tsoron abin da akwatin Pandora da yake riƙe da mabuɗinsa zai iya fallasa.
Ya ce, Brigadier, waɗannan mutanen za su kashe ni ne. Zan mutu. Ba zan ƙara rungumar mahaifina ba har abada. Me yasa? Me yasa mahaifina? Saboda kawai yana aikinsa.